Ƙasashen Turai sun ƙara tsaurara matakan bincike kan wasu jiragen ruwa da ake zargi suna amfani da tutar Kamaru ba bisa ka'ida ba domin jigilar man fetur na Rasha a wani tsarin da aka kira Shadow Fleet. Hukumomin Tarayyar Turai sun ce waɗannan jiragen na amfani da rajistar ƙasashe daban-daban domin ɓoye ainihin mallakarsu da kuma kaucewa takunkuman da aka kakaba wa Rasha akan Ukraine. Binciken ya nuna cewa an gano wasu jiragen da ke ɗauke da tutar Kamaru ba tare da sahihan rajista ba, lamarin da ya sa aka fara ƙwace wasu daga cikinsu a tekun Turai. A sakamakon haka, gwamnatin Kamaru ta tabbatar da cewa ta cire kusan jirage 39 daga rajistar tutar ƙasar bayan gano cewa an yi amfani da tsarin rajistar ta yanar gizo ta bogi wajen baiwa jiragen izinin amfani da tutar. Haka kuma rahotanni sun nuna cewa an ƙara yawan binciken jiragen ruwa a tekun Mediterranean da Atlantic, inda sojojin ruwa na ƙasashen Turai suka fara tsarewa da binciken jiragen da ake zargi. Masana harkokin teku sun ce wannan lamarin na nuna raunin tsarin kula da rajistar jiragen ruwa a duniya, wanda ke baiwa wasu kamfanonin damar yin amfani da tutar rangwame domin kaucewa doka da kuma takunkumi. A nata ɓangaren, Kamaru ta ce tana da haɗin gwiwa da hukumomin duniya domin tsaftace rajistar jiragen ruwanta da kuma dawo da martabar tsarin. Wannan lamarin na ci gaba da haifar da muhawara a matakin ƙasa da ƙasa yayin da ake ƙoƙarin hana amfani da jiragen ruwa wajen kaucewa takunkumin duniya.